Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Wato ko yau an zo min da wani labari mai matuƙar rudani, mai tada hankali. Wallahi na ma rasa ta ina zan fara. To shi yasa kawai naga ya kamata in zo in share wannan magana tare da ku. Na san Allah ya so yadda za a samu mafita. Wato akwai wani bawan Allah, mutumin Adamawa ne amma mazaunin Abuja ne. So sai ya zo ya haɗu da wata mata, sai suka fara soyayya. Yana saurayi lokacin, tana budurwa. In ne muku magana nan shekara 17 da ya wuce kenan abin da ya faru kenan. So suka zo suka ni an ban wannan tarihi ne, shi yasa in ɗauko muku yadda asalin labarin yake don ku gane matsalar da tashin hankalin kuma da muke ciki. Sai suka zo suka fara soyayya. Ita Kiristan ce, irin kakanninta Turawa ne, shi kuma Bafulatani ne dan Adamawa amma Abuja yake zama. Aka fara soyayya soyayya, sai abu ya zo ya nisa, sai ta ce masa za ta musulunta ya aure ta. Sai ce to shikenan. Sai ga aika shahada ne, sai kawai sai ta musulunta. Bayan ta musulunta, kafin su zo ga magana auren, sai irin iyayenta sai suka ce to ai tunda ta musulunta za ta auri musulmi, wallahi sun haƙura da ita. Suka haƙura da ita, suka cire ta ga baki ɗaya, danginta suka haƙura da ita. So ita kuma ta ce ta yarda ta bi musulunci. Shikenan ta zo ta auri wannan bawan Allah. Suka zo bayan an yi aure, shi ma wannan bawan Allah shi ma sai dinga samun matsala a gurin danginsa. Dan me zai je ya aure Kiristan? Dan me zai fara da bare kuma baran ma Kiristan, bayan ga ƴan uwa nan dangi, ya kamata ya zo ya samu yarinya a cikin dangi? So ƙarshe dai ya samu matsala da ƴan uwan. To daga baya dai mahaifiyarsa ta zo, irin aka mata nasiha, aka mata wa'azi, sai ta yadda. Sai ta ce to shikenan, ta haƙura su je su yi auren su zauna lafiya. So duk cikin ƴan uwansa mahaifiyarsa ce kaɗai ta yadda da magana auren, dan mahaifinsa ya riga ya rasu. So bayan an yi auren ba daɗewa sai Allah ya karɓi rayuwar mahaifiyarsa, ita ma ta rasu. Wannan baturiyar ta zo sai ta haifan masa yarinya mace. Ta haihu, bayan ta samu ciki ta haihu, ita ta bata fi shekara 1 ba, sai ta zo sai ta tafi aikin haji. So akwai ta je aikin haji shekara, an ce akwai wata shekara da aka yi wani ruwa a Saudiya aka mutu sosai. To a shekara ne ta je aikin haji. Bayan ta je aikin haji sai ta zo sai ta rasu a aikin haji. Tana cikin mutanen da suka yi shahada a wannan lokacin. Bayan an sako daga aikin haji ta rasu a Jifa. Astaghfirullah, Allah ne dai san shahidai, amma dai ana kyautata musu zato waɗanda suka rasu a aikin haji bayan sun sako daga Arfa, a Jifa ta rasu. So in taƙaice muku zance, bayan ta rasu sai ya zo irin yan uwansa sai kowa ki ɗaukan wannan yarinyar, shi kuma ita kaɗai ce matarsa. To daga baya sai aka ba shawara ya aure. To shine bayan yarinyar ta shekara 4 sai ya zo sai ya auri ƙawata, wacce ita ce ta zo min da maganan nan da zan baku labarin tashin hankalin da muke ciki yanzu haka. Sai ya zo ya aure ta. Bayan ya aure ta sai ya bata yan nan amana, ya ce to wannan yarinya ya ce amana, ya ce ki riƙe ta. Ta riƙe mata, ta ɗauki yan nan ta mata riƙon ɗa da uwa, ta riƙe ta amana tsakani da Allah. Suka ci gaba da zama, ita ma har ta fi ai uku tare da shi. Suna nan suna nan sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Yanzu bai fi shekara 5 ba sai ya rasu. Bayan ya rasu ta shiga tashin hankali, suka shiga tashin hankali. Wannan yarinyar da aka haifa ya zama ba ta da dangin uwa, ba ta da dangin uba, domin ita ma dangin ubanta tun yana raye sun ce babu ruwansu da ita. Jama'a, bidiyo na ya kusa katsewa, kun san minti 3 ne, so mu haɗu da ku a kashi na biyu.